Matsaya ga takarar gwamna ga jam'iyyar APC da ni da ɗaukacin mutane na da muke wannan gwagwarmaya ta neman takara ta Bello Muhammad Matawallen Maradun, mu yi mubaya'a gare shi zuwa takarar gwamnan shi da kuma takarar APC insha Allah. Za ku yi la'akari da irin abubuwan da suka faru, duk da yawancin mutane da suke kallon mu da saurari ba su san abubuwan da suka faru ba. Zan ɗan yi magana akan some little things da suka faru akan hanya ta ta takara da kuma ta siyasa da na shiga. Quite sure wanda suka sanni tun harkon da na fara siyasa, ba under AA na hito takarar ɗin. Abin da muke expecting, mun kawo abu kaza a yi shi a kawo ci gaban nan, ba a kawo shi ba. Saboda haka mun hito ko mu ƙara faɗa ma al'umma abun nan ba a kawo shi ba. Ni ba zan zama ina tare da mai gida ba, mai gida na bai abun ƙwarai ko ban ta ni faɗa mai ba, kuma bai yi ba, kuma in dawo cikin al'umma in ce musu wai a'a, mu ku dai hankuri dai. Ni wallahi ba zan yi haka ba. Wannan abu mun shige ta saboda cin kashin da aka muna a PDP, mun koma Matawalle, kuma insha Allah muna kyautata zaton Matawalle ya koma tenuwa ta biyu, duk wani ci gaba da ake so a kawo jihar Zamfara zai kawo shi. Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Sunana Aliyu AA Ladan, ɗan takarar ɗan majalisar jiha mai neman wakilcin Gusau ta ɗai under jam'iyyar AA Action Alliance. Alhamdulillahi ala kulli halin, kamar yadda mutane masu kallonmu da masu sauraronmu suke gani, Allah ya nuna muna wannan rana, rana ta 14 ga wata March, wanda kwana 3 zuwa 4 suka rage zuwa ga general election da za a yi na takarar gwamna da 'yan majalisun jiha. So alhamdulillah. Wannan rana ina so in yi kira ko kuma in hito ga media, ga duniya, domin in shaida ma mutane irin matsaya da muka kai gare ta ta majalisar jiha ba. Na hito takara under AAC na farko, wanda muna AAC sadda na shige ta ma ba a san jam'iyyar ba, sai bayan na shige ta mutane suka santa a garin Gusau, an ka santa. Daga baya mutane 'yan jam'iyyoyin adawa suka yi ta muna bita da kulli akan dole sai mun dawo mun yi tarayya da su, ba mu yi ba. Still har sun ka koma sun ka jawo jagororin waccan jam'iyyar ta AAC, sun ka yi liaising da su akan ɗai ni na tsaya cikin su, kuma sun san irin ƙuduri na na tsayawa kan takara kan har sai an ga abun da ya ture ma buzu naɗi. So sun ka yi duk abun da sun ka yi dai, at the end mun ka kasa samun sunayen 'yan takara a AAC. Da ni ga abu yana failing, yana so ya failing, kwana 3 da ya rage to a tura ma INEC 'yan takarkari, na je Abuja mun ka ƙara ƙullata, na koma AA ba tare da sanin kowa ba. So alhamdulillah mun shiga AA National Headquarter Abuja, mun je har INEC mun submitting sunayenmu da komi, saboda muna da court order a hannunmu da za a iya canza ɗan takarar Gusau ta ɗaya a sani. So quite sure, alhamdulillah, bayan mun dawo Gusau kuma still mutanen da suke kallon wai don mi mu za mu ce ba za mu zo cikin su mu yi tare da su ba. Wayansu abokanai na ne, wayansu muna tare, wayansu duk wani meeting da ni kai na siyasa ta, na takara ta ma suna sane da su muka yi. So sai suna using wannan opportunity din, suna koma underground, suna cutting namu, saboda sun san shirye-shiryenmu, sai ya zama suna muna zagon ƙasa, har ya kai lokacin da still a wannan jam'iyyar tamu ma sun kai tasiri, sun ka jawo duk 'yan jam'iyya an ka ce sun yi wanka sun koma a PDP. So wannan da za a je zaman, ni na ce ba zan je ba, saboda muna nan kan ra'ayinmu na takararmu, kuma abun da su PDP sun ka muna na zagon ƙasan, sai Allah ya samu mun ka gansu. Duk meeting da suka yi na ƙarƙashin ƙasa, na cikin gida, na cikin ɗaki, ina da insiders da suka kawo man labari akan abubuwan da suke faruwa. So at the end, ni na musu text, na nemi Dauda Lawal Dare, na mai text akan abun da PDP sun ka yi, bai ce komai ba. Na nemi Talba, na nemi Wadatau Madawaki, duk wani wanda a kusa cikin PDP na neme su, na tura musu text akan abun da ake yi, na ji shi. Saboda haka ya dawo kunne na, su ɗauki mataki ko in ɗauki mataki. Saboda ni matashi ne wanda in na hito abu na shi ni kai, ba wani wanda ya isa ya canza min ra'ayina. So along the way ba su kira ni ba, ba su neme ni ba, sai har wasu suke kira na akan su lallai ba za su iya yarda su yi PDP ba sak ba. PDP su sak za su yi, in zan zo in da in ce PDP ni kai. Ni ce so quite sure Ni irin abun da mun ka samu popularity mutane a siyasar da mun ka hito within Gusau, ina da mutane waɗanda sanadiya ta suka PDP ɗin. Nace masu, "Ok, idan wannan abun ya zama haka, so ni kuma ina da abubuwa da zan jawo mutane na duk da suka PDP nan, in ce to kun ga abun da PDP suka muna, so mu kuma mutane ne waɗanda mu muna iya rama faɗa in an tsokane mu. So yanzu mun zo rama faɗan mu." Na kira duk mutane na gaba ɗai, na faɗa musu wannan tahiya ta PDP, ta takarar gwamnan PDP da mutanensu gaba ɗaya mun batta, mun koma tahiya ta APC gaba ɗai ta Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, sanadiyar mai gidana wanda yayana ma ne, Dr. Sani Abdullahi Shinkafi, Wamban Shinkafi, yayana ne, kowa ya san irin tarayyar shi da mahaifina kafin ya rasu. So bayan ya rasu kuma bayan da wani jigo a siyasance a Zamfara wanda nake kallo, muke kallon menene za mu yi. Kowa ya san Dr. Abdullahi Shinkafi Wambai ya yi takarar gwamna ya kai sau uku. So da wannan zeal ɗin nashi muka gani, mu muna matasa, muka ce za mu koyi irin wannan. Muka zauna da shi, muka yi shawara, har ya neme ni akan mu zo, why not mu je mu haɗu da mai girma gwamna, ko kuma mu zo mu APC. Yana nema na da Allah mu zo mu shiga APC, saboda ya san mu idan muka shiga da gaske muka siyasa, mu ba mu siyasa don wani ya ba mu wani abu ko don wani ya ga wai mun burge shi ko kuma mu mu yaudari wani mutum. Mu ba mu wannan siyasa, ba ai reason din mu cikin ta ba. So with wannan muka dawo APC tare da gwamna, kuma mu insha Allahu muna tare da Matawalle, kuma za mu riƙa mashi aiki na neman yaƙin jihar Zamfara. Sannan mu abu na biyu, siyasa da na hito ina matashi na, na san darajar mutane, na san girman mutane, na san yadda za ka faɗa mutane abu idan dai har suna tare da kai za su yarda da maganar ka, saboda ni sun san mutane, duk wanda kira da shi ya san da gaske nika harkata. So da wannan nake ƙara kira ga mutane na, daga yau, from today, mun bar tahiyar kowa a takarar gwamna da wata takara da aka yi, mun koma tahiyar Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Da ƙarshe ina kira, if you can cut it. Muna ƙara kira ga al'ummanmu, idan aka ce ana takara, musamman mu jihar Zamfara, kowa ya san jiha ce ta musulunci. So ba za mu zo muna takara a Zamfara ba sai muna aibanta wasu mutane, muna korar su cikin musulunci. Idan muna siyasa, muna siyasa. Idan muna addini, muna addini. Addini shi kullum shi za ka yi cikin siyasa, cikin mu'amala, cikin komai, dole addinin ka shine first. So amma a siyasance ina kalubalantar mutane na wasu jam'iyyoyi ko na wasu mutane da suke kallon, a kai kana wannan tsanin, ai lallai kai lahira Allah zai maka hisabi, baka yi mi ba, baka yi PDP ko baka yi APC ba, za a ma hisabi. So wannan magana ina kira ga al'umma da masu yinta, ina kira gare su, wannan magana kure ce. Siyasa ba addini ba ce. Sannan idan ka ce oke mu'amala a siyasance, wa'annan 'yan takarkarin gwamna, Matawalle, Dauda Lawal Dare, idan ka ɗauko Dauda Lawal Dare ka ce oke ni yau na yarda Dauda Lawal Dare gaskiya jihar Zamfara ma kila ba iri ne. So a wani wanda ba Dauda ya kaso ba, ko rigima ko hada ko yaƙi yana iya yi da kai, saboda ya san kila shi Dauda ya taɓa mai wata hudda ya saba mai, ba zai taɓa yadda ka ce mai Dauda mutumin kirki ba, saboda sun yi hudda da shi bai ji daɗin Daudan ba. Saboda haka shi Dauda ba mutumin kirki ba ne gare. So kaga irin wannan kace mai Dauda na kirki ne, zai yaƙe ka. Sannan ga wanda kuma Dauda ya zama shine jigon rayuwa ta, ya taimaki uwa ta, uba ne, wani nasu ya ba su dan wani abu suna jin daɗi. So shi ba za ka iya soke mai Dauda ka ce a ga wani ya yi Dauda ba, har sai dai inda rai ne zai ƙare. Sannan sai ka ɗauko Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, sai ka ce ok, Matawalle gaskiya mutumin kirki ba ne. So in ka tega wanda shi lalle Matawalle mutumin kirki ne gare, to ko ya yi rigima da kai, ko ya ma yi maɓanna, ko duk abin zai faru tsakanin ku sai dai ya faru, saboda shi ya san Matawalle mutumin kirki ne. So saboda haka nake kira ga mutanen, kada a ƙara deceiving wani mutum, ko matashi ko wani dattijo ko wata mace, a ce wannan ba na ƙwarai ba ne, wannan ne na ƙwarai. A rayuwa kowa yana da abu na ƙwarai, yana da na banza. So mu abun da muke so matasan mu su sani, siyasa ba abun addini ce ba, siyasa abu ce ta ra'ayi. Yanzu wani, let's say kana da jigo a gidan Dauda Lawal Dare, wanda shi kai a tsanin ka zuwa wannan gidan, baka san Dauda, bai san ka ba. Shi abun da kaka kare mai na mutunci ne ko na wani abu da yaka kara, ko ya ce ai wayan gado yara na ne, in benefit ne ya zo shi ka benefitin ba ku ba, a da sai ya zo ya maka wani abu. So shi interest ɗin shi ne ka karewa, sai ya karo jama'a ya ce duk su zo su je, amma ba su san ma me suke bakin ba.
So muna kira ga mutane su san irin abun da suke backing. Kwacewa ni alhamdulillahi na yi ilimi na na boko, na Arabiya, na yi ilimi kuma na rayuwa da iyaye, dattijawa, tsohi na anguwa. Duk karatu na siyasa muna da ilimi na daidai gwargwado. Ba za mu taɓa yadda mu laɓe bayan wani muna mashi faɗa da abun da ya kaso ba, while abun da ya kaso ba shi a taimakon al'umma ba. So da wannan ne, sannan ina ƙara kira ga mutane su sani, mutane na musamman wanda mun yi gwagwarmaya AAC da su, an ka muna maƙarƙashiya, ga inda mun ka kai, mun ka dawo AA, still AA maƙarƙashiyar da aka muna ta ma hita AAC din. So with wannan sai na ce, okay, wannan mutanen masu maƙarƙashiyar nan, bari mu ba su dama, mu ban musu jam'iyyoyin na wanda muke takarar, mu dawo mu focusing jam'iyya wadda ita adda gwamnati. Idan mun ka yi ta, mu ga idan za su yi muna wata maƙarƙashiya a nan wurin, su biyo mu mu gani. Ga lokacin suna kallon ko bamu da kariya, ko bamu da mai kare mu, to mu dama mun riga mun san Allah shi ka kare mu. So amma still yanzu kuma mun sa wata riga. Idan akwai wanda yake kallon yau yana iya ci muna mutunci, ko yana iya zuwa ya ta muna ƙarya ko yarfe ya ce mu mun yi kaza, to yanzu ya hito ya yi. Mu we are ready mu facing kowane irin challenges a rayuwa. Sannan ina kira ga mutanenmu, wannan siyasa ta farko ce mun kai. Sannan mun ga yadda take, mun ga lapses mu, mun ga nasarorinmu, kuma still za mu forging ahead har zuwa wannan zaɓen da za a yi na gwamna, mu gani, mu ga irin capacity da muke da shi na takarar gwamna, kuma su ma al'umma su gani idan mu muna da relevant ga mutane. Ni ba zan yi bugun gaba ba, amma ina kira ga duk wani wanda ya san shi dan Gusau ne, tun daga bakin tankin ruwa har gulbi ya gangare, in ya je ya ce waye AA Ladan ba a san shi ba, to ya dawo ya question dina ya ce na yi mai ƙarya. AA Ladan ba baban ba, ni za a tambaya halina, an san ni ne, ba ma babanmu ba. Ina kira kuma ga 'yan jam'iyyar APC, wannan abu da aka yi, su ya kamata su hito su kare kansu, su kare gwamna, su kare jiharsu, su kare al'ummarsu, saboda sun hau wannan mulki din for 4 years, sun yi abubuwa. Idan ka yi abun ƙwarai ka sani, dole ka hito ka faɗi abun ƙwaran da ka yi. Idan kure ma ka yi, ka hito ka faɗa mutane, na yi kure, ku yi hankuri, kuren nan da ni ga hanyar da na ɗauko zan gyara shi. Kwacewa har ga Allah, wallahi na shiga Matawalle ne ba don komi ba, wallahi don mu haɗu da Matawalle mu kawo ci gaba ga al'ummar jihar Zamfara, musamman Gusau. Mun yi magana da Wamban Shinkafi da gwamna da duk wasu manyan mutane akan ni ina da idea da za mu kawo. Idan Allah ya ba Matawalle ya koma wannan tenure din, wallahi ni ba zan kafara ba, ko gwamna bai yi ba, ni komi zan yi sai na yi na mai da ruwan sha Gusau ₦5, wallahi pure water na mai da jikka ₦50. So da ina da kamfanin pure water na. Sannan muna ƙara faɗa ma al'umma, mu mutane ne waɗanda muka so a kawo ci gaba. Yanzu in mun ka haɗu da gwamna ya dawo, Allah ya bashi mulkin nan na biyu ya koma, za mu kawo ci gaba tare da shi. Idan muka kawo gwamna wannan ga abu na ci gaba da muke so a al'ummar mu matasa, idan ya ansa shi abubuwan nan an ka yi su, za mu yi to mu waɗa ma al'umma abubuwan nan da kun ga an yi wuri kaza, mu mun ka kawo su, kuma gwamna ya yi su. Idan bai yi su ba, za mu ƙara hitowa still mu waɗa ma al'umma, to mu abun da muke expecting mun kawo abu kaza a yi shi a kawo ci gaban nan, ba a kawo shi ba. Saboda haka mun hito ko mu ƙara faɗa ma al'umma abun nan ba a kawo shi ba. Ni ba zan zama ina tare da mai gida ba, mai gida na bai abun ƙwarai ko ban ta ni faɗa mai ba, kuma bai yi ba, kuma in dawo cikin al'umma in ce musu wai a'a, mu ku dai hankuri dai. Ni wallahi ba zan yi haka ba. Wannan abu mun shige ta saboda cin kashin da aka muna a PDP, mun koma Matawalle, kuma insha Allah muna kyautata zaton Matawalle ya koma tenure ta biyu, duk wani ci gaba da ake so a kawo jihar Zamfara zai kawo shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Honorable, me ne ya jawo ra'ayinka na shiga jam'iyyar APC?
Alhamdulillahi, abun da ya ja ra'ayina na shiga wannan jam'iyya din ta APC abu biyu ne. Abu guda na farko, abun da su ɗayan party din sun kaman na muna tare da su, muna siyasa ba da gaba ba. Idan ana siyasa ba da gaba ba, cikin gida sai mutum 10 su hito takara kuma daban-daban, kuma a yi siyasa a buge ta, wanda ya ci ya ci, mara saura su mara mai baya. So a PDP sai mun ka samu 'yan cikin PDP wanda wasu abokananmu ne, wasu yara na ma ne, wasu masu gidana ne, amma suna man bita da kulli, har suna kiran yara suna cewa a'a, kada ku yadda ku zaɓi wannan yaron AA Ladan ranar zaɓen gwamna, in kun ka zaɓe shi lallai zai ɓata mu Dauda ƙuri'a. To kaga wannan koko Dauda ubana sai na ci challenging ɗinai, saboda bai yiwuwa dan ɗai ni ina takara daban a ce ka a haɗa ni da ni da shi a zaɓai. So wannan yana cikin dalili na na farko na joining APC. Dalili na na biyu shine Dalili na, a matsayina na matashi, na hito ina siyasa, dole ka kai wani stage kana needing wani leader, wani ubangida. So leader ta Sani Abdullahi Shinkafi Wambai, muna tare da shi tun babu siyasa, tun babanmu na da rai, yana daraja mai gidanmu, ina daraja shi. Sai bayan babanmu ya mutu, ya zama ina tare da shi 100%. Duk wani problem ina zan kira shi, ya sani. Duk wani abun shi da yake so zai kira ni, wanda ya san hanya ta ake yin shi, zai neme ni, "Aliyu, ina son kaza." So with wannan kiran da ya yi man, ya kira ni ɗaya, biyu, uku akan why not in zo mu dawo APC, tunda har ga complaints inda nika kawo mashi under PDP nan. Sai ce, "Okay, to ranka ya, bari mu shawarwari." So at the end, jam'iyyar mu da ta zama kuma babu 'yan takarkarin nan, duk wata makarkashiya da aka yi an muna ita. So 'yan takarkarin mu su was cancelled. Ko da an buge zaɓe, na ci zaɓe, za mu dawo muna shiga kotu muna cewa a ba mu mandate mu na zaɓen mu. At the end dole sai an ba mu, amma dai for now INEC bata publishing sunayen mu ba. So with wannan ni ga, okay, to instead of mu ci gaba da waccan ta yadda aka muna zagon ƙasa, is better mu bi Dr. Bello Muhammad Matawalle, saboda irin abubuwa da ya ɗauko na ci gaba. Mu idan muna tare da shi za mu iya jawo mu hankalin shi, gwamna, abubuwa sun taɓarɓare kaza, ko abubuwa an samu ci gaba kaza, muna ni da a kawo ci gaban nan tare da mu, insha Allah.
At the end, wani kira za ka yi ga dukkan magoya bayan ka su zaɓi mai girma gwamna Bello Matawalle da ke APC ranar zaɓe?
Ina kira ga magoya bayana, zan ma yi tsokaci akan wannan. Before ina takarar Gusau ta ɗai, akwai magoya bayana da suke other local governments da yawa, don ni na yi president na ɗalibai na jihar Zamfara na Najeriya. So har wasu na kira na, "Eh Ladan, muna jan haushin kana takara bana, ba za mu iya zaɓar ka ba saboda ba local government mu guda da kai ba." So wannan dama ce ga masoyana, mutane na da muke tare tun shekaru da baya da yawa. Yanzu zaɓe na yadda ka san in ka zaɓi APC, ka zaɓi Bello Muhammad Matawalle, kamar Aliyu A. Ladan ka zaɓa. So ina kira ga masoyana na 14 local government, don Allah don Annabi, ranar zaɓen gwamna, kowa wanda ya san yana son siyasa saboda ni, ya yadda da ni, ya yadda da ni ina kawo mai ci gaba, ya yadda da ni ina da kuduri na ci gaba ga al'umma. So ina kira gare shi, don Allah don Annabi, ranar zaɓe ya hito ya zaɓi Matawalle. Idan ya zaɓi Matawalle, ya tabbatar man da ya zaɓi Matawalle, saboda in san lallai ƙuri'un Matawalle sun ƙaru saboda ni. Mu samu muna da evidence abun za mu tabbatar ma gwamnatin nan lallai ƙuri'un da sun ƙaru sanadiyya ta ma ina da ƙuri'un da sun ka ƙaru saboda ni. Saboda haka ina kira ga mutane su hito su zaɓi Matawalle saboda ni, su zaɓi Matawalle, ina tare da su 100%. Kuma insha Allah Matawalle ya koma, muna tare da shi, duk wani abun ci gaba da aka so a kawo Zamfara, wallahi sai mun kawo shi insha Allah.